أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، ‘yan uwa wanda suke saurare na da kuma kallona yanzu a daidai wannan lokaci, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 23 ne ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda i daidai da a 5 ga watan 5 shekara 2025. Kamar yadda aka sani dama a al'adance, wannan makaranta ko da yaushe idan wani abu ya faru, mukan ɗan gabatar da wani takaitaccen abu gwargwadon abin da ya faru. A insha Allah, kafin in yi bayani a gurguje abin da ya faru, kamar yadda aka sani, yau muna goman ƙarshe ne na wannan wata na Ramadana. A ma'ana muna goman ƙarshe, yau 23, bai wuce saura kwana 7 ba ga wanda Allah ya ara masa rayuwarsa, ya ara ma ya rayuwa. Kuma addu'o'in da muke cikin wannan watan Allah ya karɓa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa a muna cikin waɗanda za a ‘yanta. Sannan mutane kada kowa imanta da ƙasan nan wajen saka ta cikin addu'a, cewa Allah Maɗaukakin sarki ka zaunar da ƙasar nan lafiya don tsarkin sunayensa. A taƙaice ina so daga ƙarshe zan zo in faɗi, in ba na manta ba, account na ita wannan mu'assasa ɗin da ake aiko mana da gudunmawa. Kullum muna faɗa wanda suka yadda da makarantar. In aka lura da abin da na sa, za a ga na saka Shehu Ɗahir Bauchi tare da wato gudun a 'yan ɗariƙu na aljanu. So wannan matsalan ta ɗan tashi ƙura kwanan nan. Shi Malam Dahiru Bauchi ya faɗa a karatunsa, ya ce akwai 'yan ɗariƙu aljanu, kuma har yana faɗar adadin figures ɗin da suke da su cikin, ya ce abin da suka sani banda wanda ba su sani ba. Bari mu saka muryar tasa mutane su ji. Idan an ji mai faɗa tukunna, sannan sai mu sake zuwa sai mu a tattauna, mutane su ji kuma menene abin da yake na daidai cikin maganganun da shi ya yi, menene abin da ba daidai ba. Mu tabbatarwa da mutane abin da yake na daidai ne wanda za a ɗauka, wanda kuma ba na daidan ba ne a mu yi bayaninsa a babi na ma'auni na ilimi.
Allah Ubangijinka hakimun gwani ne, alimun masani ne. Mutane da aljanu suna saduwa. Aljanu dai mutane ba sa ganin su, amma akwai mutanen da Allah zai ba su dama su ga aljanu har su yi magana da su. Kuma yadda shedanun aljanu suke tare da shedanun mutane, haka yanzu aljanu kuma muminan su suna tare da muminan mutane. Yanzu abin da muke da shi a halin yanzu, aljannu wanda suka shiga ɗariƙar Tijjaniya, muna da miliyan 2,000, miliyan 3,000 aljannu da suka shiga Tijjaniya. Akwai mukaddamansu miliyan 200. Yanzu mun sa su nema mana, su bincika mana manyan malamansu, muna so mu naɗa su su zama shehunai cikin ɗariƙar Tijjaniya. Muke su nema mana, su haɗa mana manyan malaman su, ko 1,100,500 zama su ne shehunansu. Kana cikin wannan aikin muna saduwa da su ta wata hanyar da ake saduwa. Amma ba mu da wani alkawari da su, ba mu da wani alkawari na amfanin juna da su. Ba za mu ce musu ku je ku kashe mana wani ba, ko ku kashe mana su wani, ko ku kawo mana su wani, ko ku ɗebo mana kuɗi ku kawo mana. Babu irin wannan tsakanin su da ƴan uwan mu ƴan ɗariƙar Tijjaniya. Mu kuma mu ne mukaddaman su da muke naɗa musu mukaddamai kuma a cikin su. Mukaddamai a cikin su yanzu miliyan 200 ne.
Su kuma almajirai biliyan 3 ne, wato biliyan dubu uku. Wato wannan wanda muka sani kenan, banda wanda ba mu sani ba. Amma ya lamu da duka illa hu. Amma babu da wani alkawari, kamar yadda na faɗa da farko, babu da wani alkawari da su zo su yi mana wani abu na hucewa ko kuma na a kashe mana makiya ko a kawo mana kuɗaɗe, a duk babu wannan. Mu da yan uwan mu ne, muna jin daɗin zama muna da yan uwa aljanu, su kuma suna da daɗi suna da yan uwansu mutane. Amma yan uwa suna kawo shawara irin wannan shawarar ko za a gyara ne gaba. Gyara wato ya kamata mu gayyace su su duba yadda za su taimaka mana. Su yi mana maganin masu zagin waliyai, masu kafirta musulmi. Wanda yanzu ba mu yi ba. Su yi mana maganin masu boko haramun. Duk da ba mu wannan ba, muna shawaran za mu nemi waƙa a wajen su. Su yi mana irin waɗannan ayyuka. Abubuwan da yan boko haramun suke wa musulmi, suna karkashe, suna ƙone gidajen su nan, ya kamata aljanu su sa hannu su taimaka a cikin wannan. Da kuma kama mutane da ake ana kidnapping, idan an kama ɗan Tijjaniya, aljanu su taimaka su karɓo shi. Idan masu yaƙin daji, masu kashe mutanen nan, mu magana mu roƙe su, su taimaka mana irin wannan don jihadi ne. Ya ba da jini ka duk da su. وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله. Wuta ne makomar kafiran mutane da kafiran aljanu, za su dawo masu wutan illa ma sha Allah, sai da lokacin da Allah ya ga dama ake su fito wuri su sha ruwan zafi. Inna rabbaka ne Allah Ubangijinka hakimun alimun, gwani ne, ya gwada ya aikata cikin wani zan zai ya aikata, alimun masani ne duk abin da ya aikata cikin.
To, a ‘yan uwa da suke saurare na, ina fatar kun ji abin da shi shehi i faɗa, gaɓoɓi kamar haka. Gaɓa ta farko, shehi ya faɗa adadin abin da ake da shi na wato ‘yan Tijjaniya a cikin aljanu, amma ya kai mabiya wajen biliyan 3. Suna da muƙaddamai kuma wajen miliyan 200. Sannan yana ganin lokaci yayi da za su zo su nemi taimakon su wajen magance zagin masu zagin waliyai. Sannan za su nemi taimakon aljanu wajen magance matsalar Boko Haram. Sannan za su nemi su saka hannu wajen idan masu kidnapping ɗin mutane sun yi kidnapping ɗin ɗan Tijjaniya, a wa'annan aljanu wanda adadinsu ya kai haka, to su saka baki ko su je su ɗauko wanda yake ɗan Tijjaniya ne sai a dawo da shi. So ina so mu kalli matsalar jinnu ta fuska mai faɗi, ba ta wannan fuskar ba. Wannan littafi ne a hannuna, an gan shi, tambaya ne da amsa har 500 akan matsalar aljanu. Bari mu tafi cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, Alƙur'ani. Alƙur'ani ya kula, ko Allah subhanahu wa ta'ala tuni ya yi magana akan abin da ya shafi matsala ta jinnu, matsala ta ainihin wato aljanu. Ƙur'ani ya riga ya yi magana a kanta. Matsala ta farko shine kalman aljinnu a cikin Alƙur'ani ta zo waje 25 ne, irin su aljannu ya zo waje bakwai ne, amma irin su aljinnati ya zo guraren da ba su da yawa, kaman illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la'amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in.
A suratu Hud. Sannan akwai waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba wa laqad alimatil jinnatu innahum lamuhdaruna. Sannan akwai minal jinnati wan nasi. To wannan su ne guraren da kalman aljani izo a Ƙur'ani. To ita asalin kalman aljinnu, abin da ya ɓoye daga idan ɗan adam wanda bai ganinsa, shi ake ce masa aljinnu. Allah ya faɗa da yana magana da Annabi Ibrahim cewa falamma janna alaihi lailu, lokacin da dare ifaku iɓoyu daga gare shi, a ra'a kaukaban, sai iga tauraro. Ƙala hada rabbi, ya ce musu wannan shine Allahn da ya kamata in bautawa. Kun ga a nan wajen janna alaihi lailu da ma'ana lokacin da daren ya ɓuya. Sannan za mu ga Allah Maɗaukakin sarki yana ce mana alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, a lokacin da kuke jirajirai a cikin cikin iyayenku. Ana cewa jinjiri janin ne lokacin da ya ɓoyu daga idan mutane na zahiri, ba sa kallonsa, shi yasa ake ce masa janin a wannan lokacin. To shi kuma ɗan adam ba duk abin da idansa bai gani ba ne ake ƙaryatawa cewa babu shi. Domin a matsalar jinnin nan ita kanta mutane sun kasu gida uku: akwai wanda sun yi tafariɗi, sakaci, akwai wanda kuma sun wuce gona da iri a kanta. To mafi alheri shine tsayawa tsakiya, abin da shari'a ta tabbatar cewa akwai shi ka tabbatar akwai shi, abin da ta kore ka kore cewa babu shi. To mu a gurinmu aljanu da gaske ne akwai su. Duk mutumin da ya ƙaryata samuwar aljanu, to ya ƙaryata Alƙur'ani ne, ya ƙaryata littafin Allah subhanahu wata'ala ne. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana farko wajen halitta yana haɗa ɓangarorin guda biyu. Ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanu da mutane ba sai dan su bauta min, inji Allah subhanahu wata'ala. Sannan Allah Maɗaukakin sarki da ya zo kissar Annabi Sulaimanu ya ce wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fahum yuza'un. Zamu ga Allah yana haɗa aljinnu wal insu a gurare da dama a cikin Alƙur'ani. Kaman ya ce ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku taron aljanu da mutane. Gobe alkiyama Allah zai faɗi haka. Zai ce alam ya'tikum rusulun minkum, ashe manzanni ba su zo a cikin ku ba? Da wannan ne ma malamai suka yi saɓani cewa wai shin akwai aljanu cikin manzanni cikin aljanu, dan gobe alkiyama Allah zai ce alam ya'tikum rusulun minkum. Amma dai daga ƙarshe cikin abin da malamai suka rinjayar, zance na gaskiya ba a taɓa samun wani annabi da Allah ya aiko ba kuma aljani ne. Yaqussuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hada, suna muku gargaɗin cewa wannan ranar za ta zo, za ku haɗu da Allah. Qalu, za su ce shahidina ala anfusina wa garratuhumul hayatid dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Kun ga nan wajen Allah madaukakin sarki ya haɗa. Haka wajen shiga wuta Allah zai ci qalat khulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fin nar. Wajen shiga wuta Allah zai ce a shiga aljanu da mutane. Kullama dakhalat ummatun la'ana uktaha hatta idza daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna fa'atihim adaban dhi'fan minan nar qala likullin dhi'f walakin la ta'lamun. Sannan Allah ya ƙara cewa walaqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinn wal insi. Na yi halitta ba dan komai sai dan jahannama kawai ta ci. Halittar nan kuma akwai ta da yawa, akwai a cikin mutane, sannan akwai ta a cikin ainihin wato aljanu. Sannan Allah ya faɗi sifar su, ya ce lahum qulubun, zaka ga mutum da zuciya amma zuciyarsa la yafqahuna biha, bata taimaka masa gurin ya gane addinin Allah ba. Zaka ga mutum walahum a'yunun, gashi da ido yana ganin komai ya gane, amma gaskiya ce ya kasa ganin ta ya bi. Sannan ga mutum Walahum azanun, yana da kunne, amma la yasma'una biha, kunnan nasa ne ya kasa sauraron gaskiya ibi. Allah sai ya ce ula'ika kal an'ami bal hum adallu ula'ika humul gafiluna. Sannan waje na gaba Allah madaukakin sarki inda ya hada aljanu da mutane ya ce wa qayyadna lahum qurana'a fa zayyanu lahum ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa haqqa alaihim alqawlu fi umamin qad khalat min qablihim min aljinn wal insi innahum kanu khasirina. Sannan waje na gaba a cikin Alqur'ani inda Allah ya ƙara faɗa da ya ce wa qala alladhina kafaru rabbana arina alladhaini adallana min aljinn wal insi naj'aluhuma tahta aqdamina liyakuna min al-asfalina. Sannan waje na gaba inda Allah ya ƙara cewa ulaika alladhina haqqa alaihim alqawlu fi umamin qad khalat min qablihim min aljinn wal insi innahum kanu khasirin. Sannan waje na ƙarshe kusan waje tara Allah ya faɗa haka shine ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku taron aljanu da mutane, gobe a filin alkiyama Allah zai ce in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi, idan akwai wanda yake da ikon da zai iya shiga sasannin sama ko ƙasa a cikin ku ya ɓuya, Allah ya ce fanfuzu, to ya gudu ya ɓuya magani. La tanfuzuna illa bi sultan, ba wanda isa ya gudu ije ya ɓuya sai da dalili. Al-Imam al-Bukhari ya buɗe babul jahari bi qira'ati salatil fajri, babin da ke magana wajen bayyana karatu a sallar alfijir. Ya kawo hadisi na 773, hadisin Abi Sa'id an Sa'id bin Jubair an Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma qala, yake faɗa lokacin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce in talaqa an-nabiyyu fi ta'ifatin min ashabihi amidina ila suqi Ukazin. Wata rana annabi ya ta cikin sahabbansa ya damfari kasuwar Ukaz. Da ya damfari kasuwar Ukaz, wa qad hila baina shayatin wa baina khabari samai, lokacin aljanu saman da suke hawa su samo labari, to an riga an kange, ba sa iya hawa su samo wannan labarin. Wa ursilat alaihim shuhub, kuma in suka yi ƙoƙarin hawa saman sai a sako yula, wannan tauraron da idan kana zaune da daddare zaka ga an cilla wani abu. To wa'annan aljanun nan da suke ƙoƙarin sai sun hau sama sun jiwo maganan Allah ake ma haka. Faraja'at ash-shayatin ila qaumihim, sai aljanu suka koma zuwa ga jama'ar su. Faqalu, suka ce malakum, wai me ke faruwa ne? Faqalu hila bainana wa baina khabari samai, suka ce gaskiya wata matsala na faruwa a doron ƙasa, yanzu an kange mu ba mu iya hawa sama mu samo labari. Sannan wa ursalat alaina shub, kuma duk sanda muka yi ƙoƙarin mu hau sama sai a sako yula wacce ta kashe aljanu. Qalu, sai suka ce to ma hala bainakum wa baina khabari sama'i illa shay'un hadath. To duk yadda aka yi akwai wani abu da ke faruwa a bayan ƙasa da yasa ba ma iya hawa yanzu mu samo labari. Me zai faru? Ana cikin wannan ne sai suka ce fadribu mashariqal ardi wa magharibaha. Sai suka ce to yanzu abin da za a yi, a tafi gabacin duniya da yammacinta. Fanzuru ma hadha alladhi hala bainakum wa bain khabari samai, a duba a binciko me ke faruwa ne wanda ya hana mutane, wanda ya hana aljanu su hau sama su samo labari kamar yadda suke yi. Kuma cikin abin da Allah ya hore wa aljani yana da sauri. Me zai faru? Fansarafa ula'ika alladhina tawajjahu nahwa Tihama, wanda suka yi ɓangaren Tihama, ila Nabi sallallahu alaihi wasallama huwa bi nakhlati amidina ila suqi Ukadin. Da suka zo wannan wajen sai suka samu annabi huwa yusalli bi ashabihi salatal fajr. Annabi yana sallah ga sahabbai, shine liman, sahabbai su ne mamudin. To waɗanda suka yi wannan ɓangaren, falamma sami'ul qur'ana, sai suka yi daidai lokacin sallar asuba, annabi yana karatun alqur'ani, istami'u lahu, sai suka tsaya suka saurari karatu. Faqalu, sai suka ce hadha wallahi alladhi hala bainakum wa bain khabari samai. Wannan littafin da ya fara sauka a doron ƙasa, dalilin saukarsa ne yasa ba ma iya hawa sama yanzu mu samo labari kamar yadda muke yi da. Wannan shine abin da ya faru. To a daga nan ne fa hunalika Hina raja'u ila qaumihim, da suka tsaya suka saurari karatun Alqur'ani da annabi yake yi da asuba, suka musulunta. A wannan lokacin shi ma kan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai san aljanun sun saurari karatun Qur'ani ba, bai san sun musulunta ba. Sai suka koma suka ainihin wato yi wa mutanensu wa'azi cewa fa su sun musulunta. Za mu ga cewa a cikin Suratul Ahqaf Allah ya hikaito mana wannan abin, yana ba annabi labari cewa wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran. Ka tuna lokacin da muka karkato maka wata jama'a daga cikin aljanu suna saurara karatun Alqur'ani. Falamma hadaruhu, lokacin da suka halatto inda annabi yake karatu, bai suka ce? Qalu ansitu, suka ce a saurara. Falamma qudiya, lokacin da suka gama sauraron karatun Qur'anin da annabi yake yi, wallau ila qaumihim mundirin, sai suka koma cikin mutanensu, kowa sai ya zama mai wa'azi cikin wa'annan aljanun. To a lokacin da suka koma suka zama masu wa'azi cikin wa'annan aljanun ne, a lokacin ne suka ce qalu ya qaumana, ya ku jama'ar mu, inna sami'ina kitaban, lallai fa mu mun ji wani littafi, unzila min ba'di Musa, wanda aka saukar bayan Annabi Musa, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gasgata littattafan da ke gaban su. Sannan wannan littafin da aka saukar wanda muka je muka ji, ya hadi ila alhaq, yana kira zuwa ga gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, sannan yana kira zuwa ga tafarki madaidaici. Da wannan ne malamai suka ce akwai aljanun da dama sun yi imani da Injila da Attaura, kamar yadda aka samu Kiristoci ko wasu a nan ƙasa suka yi imani da waɗannan littattafan guda biyu. Gashi Allah yana haikaito mana sigar yadda suka yi wa'adi, suna cewa ya qaumana ajibu da'iyallahi, ya ku mutanen mu ku karɓa kiran Allah, wa aminu bihi, ku yi imani da shi, yaghfir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta muku wani abu na laifuffukan ku, wa yujirkum min azabin alim, sannan zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Suka ci gaba da yi wa mutanen su wa'azi, suka ce wa man la yujibu da'iyallahi, duk mutumin da bai karɓa kiran Allah ba, ku sani a cikin ku, falaysa bi mu'jizin fil ardi, ba zai iya tserewa Allah a doron ƙasa ba. Walaysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Sanda suka koma suka yi wannan wa'azin, shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai san aljanun nan sun saurari wannan karatun Qur'anin ba, sun karɓi musulunci, sun koma sun zama masu da'awa. Kuma malamai suka ce wannan ya faru ne a lokacin da mutanen Makka suka yi ƙimimi, suka ƙi karɓar abin da annabi ya zo da shi daga wajen Allah. To sai Allah ya nuna cewa in suna jin wata kangarewa ce, to ga aljanu da ake ganin sun fi ɗan adam kangarewa, amma saƙon da annabi ya zo da shi daga wajen Allah sun karɓa, amma mutane sun ƙi karɓa. To akan wannan, kada mutane su manta cewa Allah ya saukar da sura sukutun a Ƙur'ani, sunanta Suratul Jinnima, sura aljanu. To daga nan ne Allah sai ya ce qul uhiya ilayya, ka ce an man wahayi, annahu istama'a nafarun min aljinni, wata jama'a daga cikin aljanu sun zo sun saurari karatun Qur'ani, faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, suka ce mun ji wani abin da ake karantawa wanda yake da ban mamaki, ya hadi ila rushdi, wannan Qur'anin yana shiryewa zuwa ga gaskiya, fa amanna bihi, mun yi imani da shi, walan nushrika bi rabbina ahada, daga yau ba za mu ci gaba da haɗa Allah da wani ba. Wa annahu ta'ala, shi Allah subhanahu wa ta'ala, jaddu rabbina, girman Allah ya ɗaukakan da ya sa matta kaza sahibatan wala walada, bai riƙi mata ba, bai da ɗa. Wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shaɗaɗa, wawayen cikin mu ne suke ƙirƙiran magana su faɗa ma Allah ta ƙarya wacce bata dace ba. Wa anna, suka ci gaba da bayani suka ce mu ɗinnan zananna allan taqula al-insu wal jinnu, mun na tsammanin da aljanu da mutane ba za su faɗi magana ta ƙarya akan Allah ba. Wa annahu kana rijalun min al-insi, wasu mazaje ne ya uzuna bi rijalin min al-jinn, suka dawo suna neman tsari da aljanu.
Fazaduhum rahaqa, wannan sai ya ƙara wa aljani ɗagawa da girman kai da nuna ji da wata tsiya da jin cewa shi wani abu ne. Wa annahum bannu kama banantum, su ma aljanin sun yi zato kamar yadda kuma mutane kuka yi zato, ƙudirce kamar yadda a cikin mutane akwai masu wannan aƙidan. Allah ya ba'atha Allahu ahada, cewa Allah ba zai tayar da wani mutum ba idan ya mutu. Wa anna, suna da labari, mu ɗin nan lamasna sama'a, mun nemi mu hau sama mu nemo labari, wajadnaha, sai muka samu saman yanzu fa muli'at harsan shadidan wa shuba, an cika ta da tsaro sosai da yula. Wa anna kunna naqa'udu minha maqa'ida lissam, da muna zaunawa inda muke zaunawa a sama dan mu jiyo maganan Allah. Amma fa man yastami il'ana, duk mutumin da ya nemi sai ya jiyo maganan Allah yanzu, yajid lahu shihabar rasada, zai samu tauraro yana jiran daku, kuma sai wannan tauraron ya baro shi. Wa anna, suka ce, la nadari, ba mu sani ba, a sharrin urida bi man fil ardi, wai shin sharri ake nufi da wanda ke doron ƙasar nan shi yasa haka ya faru, am arada bihim rabbuhum rashada, ko Allah yana nufin ya ɗora mutane akan shari'a ne, shari'a ne. To a lokacin ne sai suka ce wa anna minna salihuna, a cikin mu akwai mutanen kirki, wa minna duna zalika, a cikin mu akwai akasin haka waɗanda ba na kirki ba. To kunna tsara'ika ƙidada, mu kan ma'aljanin mun kasance wato ɗariƙoƙi ne ko hanyoyi ne daban-daban. To nan ne nake so in zo in yi magana akan maganan shi Shehi Ɗahir Bauchi. To za ku ji da maganganun malamai, shin ana iya samun aljanu ‘yan ɗariƙar Tijjaniya kamar yadda shi Shehu Ɗahir Bauchi ya faɗa? Eh, ana iya samu, amma sai dai wannan adadin da shehi ya faɗa, ya ce an faɗa musu akwai biliyan 3, sannan akwai miliyan 200 muƙaddamai a cikin ‘yan Tijjaniya. To ko aljani ne ya faɗa mai wannan maganan, to sai ya hankali da aljanin, dan aljanin yana iya zama maƙaryaci da nassin Ƙur'ani, kuma zan karantu. To amma abin da ya ce zai nemi agaji da su wajen yaƙar 'yan ta'adda, wajen yaƙar 'yan Boko Haram, wajen yaƙar masu zagin waliyai kamar yadda ya ce, tun da suka ce wa anna minna salihuna, a cikinmu akwai mutanen kirki, sannan akwai duna zalika, akasin haka, mun kasance ɗariƙu ne daban-daban. To ya kamata shehi a ce ya gane, in dai har za a samu aljanun 'yan Tijjaniya, to ya sani dole sai an samu aljanun 'yan Izala a ciki. Ya kamata ya san wannan. Kenan a nan doron ƙasa yadda kuke faɗi ka tashi akan waɗanda kuke ganin su ne matsalar ku, su ma aljanun 'yan Tijjaniya suna da tasu matsalar a can, dan kunna tsara'ika ƙidada ne. To bari mu ji mai malaman tafsiri suka ce akan wannan ayar. Malami ƙwaya ɗaya kawai zan kawo maganarsa, shine Abu Abdullahi Muhammad bin Ahmad bin Abi Bakar bin Alfar al-Ansari al-Khazraji Shamsuddin al-Qurtubi, wanda ya rasu hijira 671, a littafinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, wanda aka fi saninsa da Tafsirul Qurtubi. Ƙarƙashin wannan ayar da ya zo cewa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna tsara'ika qidada, sai ya ce qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa anna minna salihuna, a cikin mu akwai mutanen kirki, wa minna duna zalika, akwai akasin haka waɗanda ba na kirki ba. Kenan in za ka yi amfani da aljanu waɗanda kake ganin za su yaƙi ta'addanci, to ka sani a cikin aljanun akwai 'yan ta'addan da su ma sai sun goya ma ta'addancin baya. Sai ya ce min ƙaulil jinni, wannan yana cikin maganan aljanu. Ai qala ba'dhum li ba'din, sashi ya faɗa ma sashi, lamma da'au ashabahum ila al-imani, lokacin da suka kira mutanensu cewa ku zo ku yi imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, da annabi Muhammad. Sai ya ce wa inna kunna, mu mun kasance qabla istima'il qur'ani, gabanin mu saurari qur'ani, min salihuna, A cikin mu akwai mutanen kirki, wa minna alkafiruna, a cikin mu akwai kafirai. Wannan duk duniya kowa ya yarda da wannan. A cikin aljanu akwai musulman cikin su, sannan akwai kafiran cikin su, akwai Yahudawa a cikin su, akwai Kiristoci a cikin su, akwai maguzawa a cikin su. Sai ya ce wakila, wasu malamai sun ce wa minna duna zalika, ai wa minna duna salihin fi salahi, a cikin mu akwai inda ba mutanen kirki ba ne wajen gyara. Sai ya ce wa huwa ashbahu min hamlihi alal imani wa shirki, ya fi kama da a ɗauke shi akan imani da shirka. Kunna tsara'ika ƙidada, mun kasance ɗariƙu ne daban-daban. Sai ya ce ai firaƙan shatta, ƙungiyoyi daban-daban. Ya ce ƙalahu Siddi, Siddi ya faɗi wannan da kuma Addahak. Ya ce wato adiyanan muktalifa, su kansu aljanun addinai ne daban-daban. Ku ji abin da malamai suke faɗa, addinai ne daban-daban. Qatada yake cewa a hawa'an mutabayina, son zuciya ne mabambanta ko a cikin aljanin, shine kunna tsara'ika ƙidada. Har ya kawo maganan mawaƙi da yake ta alqabidul basil hadi bi ta'atihi fi fitnatin nas iz ahwa'um qidadu. Sai ce wal ma'ana lam yakun kullul jinni kuffaran, ma'ana shine aljanu ba dukkan su ba ne kafare, bal kanu mukhtalifina, sun sassaɓa. Minhum kuffarun, a cikin su akwai kafirai, wa minhum mu'minuna, a cikin su akwai mu'mini salaha, wa minhum mu'minuna ghairu salaha, a cikin su akwai inda mu'mine ne amma ba mutanen kirki ba. Kaman yadda a cikin mu musulmai akwai wanda zaka gan shi musulmi ne amma ba mutumin kirki ba. To haka a cikin aljanu. Ibn al-Musayyib wa qala al-Musayyib yake cewa kunna wato muslimina wa yahud wa nasara wa majus, mun kasance a cikin mu akwai musulmai, akwai Yahudawa, akwai majusawa, wanda majus bautar wata ma suke yi. Siddi yake faɗa fi ƙaulihi ta'ala cewa tsara'iqa qidadan, ya ce fil jinni mislukum, a cikin aljanu akwai kamanceceniyarku. Kaga qadariyya wa murji'a wa khawarij wa rafida wa shi'a wa sunniya a ciki. Wannan mutum ya koma tafsirin Qurtubi zai ga wannan. A cikin aljanu akwai yan qadariya yake faɗa, ya ce akwai khawarij, akwai shi'a, akwai rafida, akwai yan sunna, in ji shi. So yana ganin akwai ban mamaki wataƙila Shehu Ɗahir Bauchi ya ɗauka cewa to idan suna da wannan adadin a za su zo. In dai har akwai adadin wannan na 'yan Tijjaniya a cikinsu da za su yi amfani da su wajen yaƙar mutane su ba su gudunma, to su sani akwai irin wannan adadin kuma na aƙidar da suke ganin sun saba da ita a cikin aljanin, dan su ma kunna tsara'ika ƙidada ne da nassin Ƙur'ani. Kuma ni yanzu maganan malamai nake karantuwa. Wasu malamai suka ce ai wa inna ba'da istima'il qur'ani mukhtalifuna, bayan sauraron alqur'ani mun sassaɓa, minnal mu'minuna wa minnal kafiruna, a ciki akwai mu'mini akwai kafirai, wa minna as-salihuna wa minna al-mu'minun lam yatanahaw fi salahi. Al-imam al-Qurtubi da ya gama sai ya ce wal awwalu ahsanu li'annahu kana fil jinn man amana bi Musa wa Isa. Na farko yafi, ya ce domin a cikin aljanu akwai waɗanda sun yi imani da Annabi Musa da Annabi Isa kamar yadda aya ta tabbata. To, jama'a wanda suke saurare, kun ji mun yi bayani na adalci cewa imani da aljanu cewa akwai su matsala ce ta gaibu. Dan idan mu bai ganin aljanu, kada mu ƙaryata cewa a ba aljanun nan akwai su. Sannan a nan wajen wannan mai littafin da ya kawo tambaya 500 ɗin nan ya kawo maganan cewa shin aljanun nan nau'i nau'i ne? Sai ya ce mahiya asnaful jinni, wani irin dangi dangi ne jinni suke da shi? Ya kawo hadisi daga Abi Sa'alab al-Khushani, ya ce manzon Allah ya ce aljinnu ala salasati asnafin, su kansu aljanan sun kasu gida uku. Akwai sinful lahu ajnihatun yatiruna fil hawa, akwai ɓangaren na jinnu suna da fakafakai tashi suke yi a sama.
Suna yawo yadda suka ga dama. Wa sinfun hayyatun wa kilabun, akwai nau'i'ikan da za ku gansu macizai ne, kannuka ne, amma kuma ba macizai ba ne, ba kannuka ba ne, aljanu ne a wannan sigar. Sannan wa sinfun yahilluna wa yaz'anuna, akwai waɗanda suna iya sauka su yi mu'amala da mutane sannan su tashi su tafi. To shin zai iya yiwa ainihin wato a ga aljani? Wanda shine ya kawo tambaya ta 12: Hal yumkin ru'yatul jin? Hal yumkin ru'yatul jin? Shin zai yiwu a ga aljani? Sai ya ce ru'yatul jinn bi suratihim allati khuliqu alaiha mumtani. Ganin aljani da surarsa wacce Allah ya halicce shi akanta, sai ya ce bai yiwa. Ya ce saboda Allah ya faɗa a suratul Anfali, ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, ko suratul A'raf, shi shedan da jama'arsa suna ganin ku ta inda ku ba za ku iya ganin sa ba. Inna ja'alna shayatina awliya lil ladzina la yu'minun. To shine ya kawo cewa zai yi ka iya ganin aljani amma ba a surarsa wacce Allah ya halicce shi a kanta ba. Yace fa mumkin an yi a ce fi surati insani, zai iya zuwa maka a sura ta mutum ko sura ta dabba ko wani shakalin bakin kare ko maciji ko raƙumi ko wata baƙar mage ko wani baƙin jaki ko aljani zai iya zuwa a irin waɗannan ainihin wato surorin duka duk zai iya zuwa maka a irin waɗannan surorin. To yanzu a shi shehi maganar da ya faɗa, ya ce ana da adadi na 'yan ɗariƙar Tijjaniya a cikin aljanu miliyan, muƙaddamai kawai suna da miliyan 200, miliyan 200 jama'a. Mabiya kuma ana da biliyan 3. Ya ce waɗannan waɗanda suka sani kenan kafin a zo kan waɗanda ba su sani ba. Bari mu ƙara kunna maganar shehi masu saurare su ji, sannan sai mu ƙarasa ta'aliki akan maganar da shi shehi ya faɗa. Allah ya ƙara wa shehi lafiya, duk abin da ke damu.
Rabbaka ne Allah Ubangijinka hakimun gwani ne, alimun masani ne. Mutane da aljanu suna saduwa. Aljanu dai mutane ba sa ganin su, amma akwai mutane da Allah zai ba su dama su ga aljanu su yi magana da su. Kuma yadda shaidanun aljanu kuke tare da shaidanun mutane, haka yanzu aljanu su ma muminan su suna tare da muminan mutane. Yanzu abun da muke da shi a hali yanzu, aljannu wanda suka shiga ɗariƙar Tijjaniya, muna da miliyan 2,000, miliyan 3,000.
Kun ji aljanun da ake da su wanda suka shiga ɗariƙar Tijjaniya, ana da miliyan 3,000, ana da miliyan 3,000. To bari mu ji.
Tijjaniya akwai mukaddamansu miliyan 200. To yanzu mun sa su nema mana, su bincika mana manyan malamansu, muna so mu naɗa su su zama shehunai cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Kun ji, muƙaddamai suna da miliyan 200, in ji shehi. Yanzu sun ce a nemo manya-manyan malamansu a cikin aljanun, su za su yi naɗin da za su naɗa manya-manyan shehunai wanda za su ci gaba da koyar da ɗariƙar Tijjaniya a cikin sujin nan. Bari mu ci.
Mana su haɗa mana manyan malamansu ko da ko 1,500,000 zama su ne shehunansu. Kana cikin wannan aikin muna saduwa da su sauran ta hanyar da ake saduwa.
Sai na suna neman wajen mutum ko aljani miliyan 1 da wajen 500,000 wanda za su zama su ne kinkima kinkiman shehunan malama da za su ci gaba da karantar da ita ɗariƙar Tijjaniya a cikinsu. Kuma ya ce su suka san hanyar da suke saduwa da su.
Amma ba mu da wani alkawari da su, ba mu da wani alkawari na amfanin juna da su. Ba za mu ce musu su ku je ku kashe mana wani ba, ko ku kashe mana su wani, ko ku kama mana su wani, Ko ku ɗebo mana kuɗi ku kawo mana, babu irin wannan tsakanin mu da ƴan uwan mu ƴan ɗariƙar Tijjaniya. Ko mu ne mukaddaman da muke naɗa mukaddamai kuma a cikin su. Mukaddamai a cikin su yanzu miliyan 200 ne. Su kuma almajirai miliyan 3 ne, wato miliyan 4 3. Wato wannan wanda muka sani kenan, banda wanda ba mu sani ba. Amma ya lamu da rabbika illa hu. Amma ba mu da wani alƙawari kamar yadda na faɗa da farko, ba mu da wani alƙawari da su zo su yi mana wani abu na hucewa ko kuma na a kashe mana maƙiya ko a kawo mana kuɗaɗe, ba duk babu wannan. Mu ne ƴan uwan mu ne, muna jin daɗin zama muna da ƴan uwa aljanu, su kuma suna da daɗi suna da ƴan uwansu mutane. Amma ƴan uwa suna kawo shawara irin wannan shawara ko za a gyara ne gaba. Gyara wato ya kamata mu gayyace su su duba yadda za su taimaka mana. Su yi mana maganin su yi mana maganin masu yaƙin waliyai, masu kafirta musulmi. Wanda yanzu ba su yi ba. Su yi mana maganin masu boko haramun. Duk da su wannan ba, muna shawaran za mu nemi waƙa a wajen su. Su yi mana irin waɗannan ayyuka. Abubuwan da yan boko haram suke wa musulmi suna karkashe suna kore gidajen su nan, ya kamata aljanu su sa hannu su taimaka a cikin da kuma kama mutane da ake ana kidnapping, idan an kama ɗan Tijjaniya aljanu su taimaka su karɓo shi. Idan kuma masu yaƙin daji, masu kashe mutanen nan, mu magana roƙe su su taimaka mana irin wannan don jihadi ne. Ya ba da jiki ga dukkan su. وقال أولياء إبليس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال لا مثويكم خالدين.
To, a masu saurare, da fatan kun ji abin da shehi yake faɗa. Na farko, cewa ana saduwa da mutane da aljanu. Gaskiya da gaske ne ana iya samun alaƙa. Sai dai mafi yawancin alaƙar da aka fi samu tsakanin aljanu da mutane alaƙa ce wacce take ba mai kyau ba. To sai ku duba ku gani, da mu da muke ƙoƙarin kullum mu karantar da ku sunna, da waɗanda suke akasin ƙoƙarin karantar da ku sunna wajen su ruhanai suwaye tun asali, suwaye zaka ga akwai yiwuwar dama suna da alaƙa da al'amuransu, jinni ne ke tafiyar da su ne kenan. Na biyu, shehi ya faɗa ya ce adadin aljanun nan yanzu ya kai miliyan 3,000, a lokacin da suke da muƙaddamai ya kai miliyan 200. Ya ce cikin abin da wanda suka sani kenan. Sannan kuma ya ce an kawo shawara za su nemi yadda za a yi za su taimaka wajen aljanan nan za su yi musu maganin masu zagin waliyai. Allahu akbar. Na farko, maganan zagin waliyai, mu a gurinmu kamar yadda muka faɗa, waliyai lamba ta farko su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wani waliyi wanda su ma sun faɗa, idan ka cire annabawan Allah a matsayin ajin farko, Allah bai da waliyai a doron ƙasa kamar ɗaliban Annabi Muhammad. Amma abin mamaki, wasu daga cikin ku, ba duk 'yan ɗariƙu ba, wasu za ka ga suna haɗa kai kuma akwai collaboration tsakaninsu da masu zagin sahabbai. Wannan shi kanshi shehi yana da maganganu guda biyu. Wani lokaci ya ce mai zagin Abubakar da Umar kai nesa da shi, wani lokaci kuma ya nuna cewa su ba su da matsala, su 'yan shi'a na harkar su daban, su ma suna harkar su daban, ba su kafarta iyayensu ba. Ina da maganganun anan, nemo su zai kai in kai ga lokaci. To amma a tsawon shekarun da shehi ya ɗauka ake ta wannan rigimar, Bai nemi gudunmuwar aljanu ba su yi masa maganin masu zagin waliyyi sai a wannan shekarun da tafiya ta riga ta tafi. A yana ganin is too late. Sannan ya yi maganan Boko Haram. Akaramakallahu, halin da Najeriya ta shiga shekara wajen 10 wani abu ana fama da matsalar Boko Haram. Yanzu kuna da wannan adadin na aljanu da har za a iya neman gudunmuwarsu su magance Boko Haram? Akaramakallahu, aka zira wa al'umma ido ta ci gaba da ɗibar wahala, aka ci gaba da ƙin taimakawa gwamnatin Najeriya har aka kawo halin da ake ciki. Akaramakallahu, sai yanzu bayan al'amura sun lalace, an kashe na kashewa, an yi asarar da za a yi, sannan yanzu ne aljanu biliyan 3 da miliyan 200 za a nemi su kawo gudunmawa, saboda Allah. Sannan cikin maganar da ya masu satar mutane, idan kuka lura, babban abin da ake so a tike a kansa daga ƙarshe, a za ku ga cewa su wa'annan jinnin da za a nemi gudunmawarsu, to idan an ɗauke ka ne fa, in kana ɗan Tijjaniya ne za su tsaya a karɓo ka. In ba Tijjaniya kake ba fa, ko ‘yan masu satar mutane sun dadime ka sun yi gaba da kai, to fa kai ta shafa fa. Kaga ta wannan hanyar maganan wato tallata Tijjaniya ake. Ba na so karatun yi tsawo. Magana ta ƙarshe, akwai abubuwan da muka sha faɗa a baya wanda ‘yan uwanmu sufaye suke yi kuma malamansu. Wala kana kallon abin yadda ake tafiyar da shi, ka san dama asali alaƙa ce ta aljanu da mutane kuma da rigar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗa mana a suratu shu'ara'i, ya ce wannan ƙur'anin wa ma tanazzalat bihi shayatin, ba shaidanu ba ne suka sauko da shi, wa ma yanbaghi lahum, bai dace ba, wa ma yastati'una, ba za ma su iya ba. Innahum, su aljanu, an sam'i la ma'zulun, inda ma za su jiyo maganan Allah an nisanta su daga gurin. Ya ce wa annabi, ya masa gargaɗi, fala tad'u ma Allah ilahan akhar fatakuna min al-mu'azzabin, wa anzir ashirataka al-aqrabin, واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين، فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون، وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. Sai Allah ya ce hal unabbi'ukum, bana ba ku labari ba, ala man tanazzalu shayatin, akan wanda aljanu shaidanu suke sauka a kansa. Allah ya ce tanazzalu ala kulli affakin asim, suna sauka akan duk wani maƙaryaci mai zunubi, kuma yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibu wa aktharuhum kadhibun. Bayan kaga Allah ya ce yulquna sam'a, suna ƙoƙarin maganar da Allah ke yi da mala'iku sai sun ta sato wani abu. Sannan Allah ya ce wa aktharuhum kadhibun, mafi yawancin su maƙaryata ne. Tabin mamaki, wa'annan jinnin da shehi ya karanta Qur'ani, Allah ya ce mafi yawancin su maƙaryata ne. To kuma fa su ne a cikin su ne watakila wani zai bashi labarin. Sannan su ne kuma suke da wannan adadin biliyan 3 har da miliyan 200, wa'inda Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya ce maƙaryata ne. To gaskiyar magana, ana samun alaƙa ta amfani a nan duniya tsakanin aljanu da mutane, amma mafi yawanci da wuya kaga an haɗu akan addinin Allah. Shi yasa a alƙiyama gobe Allah zai ce wa yawma yahshuruhum jami'an, ranar da Allah zai tashi mutane ga baki ɗaya, zai ce ya ma'asharal jinni, ya ku taron aljanu, qad istaksartum min al-insi, kun batar da mutane da yawa, kun ɗora mutane akan hanyar da ba daidai ba. Wa qala awliya'uhum min al-insi, wanda duk ya jibince su daga cikin mutane a lokacin zai faɗa a gaban Allah, zai ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd. Ai Allah, abin da ya faru a duniya, sashen mu ya ji yadda sashe daɗi ne, sashen mu ya amfana da sashe, yarjejeniya ce, mu mun yi alaƙa da su ga abin da suke so mu yi musu, mu ma ga abin da muka dinga yi musu. Shine kullum maganar da muke faɗa mutane, a gane bambanci tsakanin karama da mu'jiza da sihiri.
Wallahi mafi yawancin malaman ɗariƙun nan da ake ta rikici su yi abu a ce karama ne, waliye ne, na rantse da Allah sihiri ne da wa'annan aljanun da shi ya faɗa da su suke amfani. Kuma kowa ya sani cewa bala'in tsibbace-tsibbace da ake fama da shi a ƙasan nan, tsibbu bai yiwa sai da bokaye. Kowa ya san cewa malaman tsibbin nan da wa'annan ɗariƙun suke da alaƙa. Ba za ka taɓa samun wani yana harkar tsibbu ba sai ka same shi yana da intisabi zuwa ga wata ɗariƙa. To lokacin za su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagana wato ajalana alladhi ajjalta lana. Allah madaukakin sarki ka kai mu zuwa wa balagana ajalana alladhi ajjalta lana. Allah haka kai mu zuwa ga lokacin da ka ɗibar mu kowa ajalinsa. In sun gama Allah zai ce qalan naru maswakum. To yanzu da aljanu da mutanen da ai wuta, khalidina fiha illa ma sha Allah inna rabbaka hakimun alim. Sannan Allah ya ƙara faɗa a wani gurin ya ce wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati, ranar da Allah zai tara mutane gabaki ɗaya, sannan Allah zai kalli mala'iku ya ce a ha'ula'i iyyakum kanu ya abudu, wayannan ku suka bautawa? Qalu, mala'iku za su faɗa a gaban Allah, za su yi subhanak anta waliyuna min dunihim. Allah ka sani kai ka jibinci al'amarinmu ba su ba. A lokacin mala'iku za su ƙaryata, za su yi bal kanu ya abudun aljanna. Wallahi mafi yawancin mutane kana ganin mutum kamar musulmi mumini ya yi imani da Allah, amma wallahi yana da alaƙa da wani aljani wajen bautarsa. Shi yasa za su ce aktharuhum bihim mu'minun, mafi yawancin mutane sun yi imani da aljanu wajen alaƙa da su da amfani da su da tasirinsu. To a ranar alkiyama ne sai Allah ya ce to fal yawma la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala daran. A yau kan sashi da sashi ba wani abu da zai mallakan ma wani na amfani ko cutarwa. Wa naqulu lil ladina zalamu dhuqu adhaban nar alladhi kuntum biha tukadzibun. To yanzu 'yan uwa, saboda lokaci, dan Allah ku yi haƙuri, zan buga muku misali guda uku na wasu odiyoyi kawai, ku saurara ku ji don ku gane matsalan nan ta mutanen nan, wasu matsalolin da gaske suna da alaƙa da aljanu. Bari mu ɗauki wannan bidiyon na Yusuf Ali da yake wannan magana. Bari mu ji me yake cewa. Za ku ji yana maganan annabi ne izo ya koya ma Ƙur'ani tun daga bango har ƙarshe. Sannan zan saka guda biyu bayan shi na wasu malaman, za ku ji abin da suke cewa. Bari mu ji.
Da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da ni karku abin nan cewa gindin wata bishiya mai kama da alilliba, yana da rawani da riga irin ta Sudan, tun daga alhamdulillah rabbil alamin har zuwa min jinnati wan nas yana fada ina fada. Wa amma bi ni'mati Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da ni karku abin nan cewa gindin wata bishiya mai kama da alilliba, yana da rawani da riga irin ta Sudan, tun daga alhamdulillah rabbil alamin har zuwa min jinnati wan nas yana fada ina fada. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis.
To kun ji Yusuf Ali yana faɗa a nan wajen, wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya karantar da shi Ƙur'ani a bakin wata bishiya mai kama da alilliba tun daga farko har ƙarshe. Abin da yake faɗa kenan, tun daga farko har ƙarshe. Dan Allah jama'a, shin kuna ganin zai yiwu a ce annabi ne zai zo ya koya wa Yusuf Ali Ƙur'ani tun daga farko har ƙarshe, annabi yana kabari ya rasu a Madina? Kuna ganin zai yiwu? To bari mu ji na fadar bege shi kuma. Abu guda ɗaya kawai nake so in ji in sa daga gurinsa, shi kuma ku ji me yake faɗa fadar bege. Bari mu ji me fadar bege yake faɗa. Bari mu ji.
Bari mu ji mai fadar bege yake faɗa.
Baika sai kai tun daga kashi ɗaya baka tsaya a biyu ko uku ba, ka zarce har zuwa takwas. Ko me baka sha'awar yin haka?
To, akan kallawo ka ce takwas, amma ba a kai takwas ba.
Ba kai takwas ba ko?
Eh, muna ta shida ne.
Ta shida yanzu ko?
Eh, wato ita Labbaika, tun da yanzu ka zagayo nan, zan amsa maka waccan tambayar da ka yi a baya.
Na kai ka inda baka son zaki.
Wato ka yi min aikin jarida sosai kenan. Ita Labbaika kasida ce wata ko ina tafi a mota, yawanci ita ce na fi kamawa a bakina. Kuma kasida ce wacce take girgiza duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kasida ce wacce la fahara, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce duk inda za ka yi ta yana wajen, ko a ina za ka yi ta yana wajen, ko kai kaɗai za ka yi. Wannan haka ya tabbata. Kuma ba na yin ta a ko a ina ina jin zuwan manzan Allah, dan da zan shige ta zan ji zuwan manzan Allah gurin. Eh, akwai alamu da nake ji a gurin, lalle manzan Allah yana wajen. To ita abin da yasa na yi ta haka.
To kun ji waƙar fadar bege Labbaika Rasulullahi, ya ce duk inda yake in ya fara ta yana jin zuwan annabi yana shigowa. Dan Allah ina so mai saurare ka sa hankali da natsuwa. Shin waƙa da shi wannan yake da kayan kiɗa da komai ya fi dacewa ya zamanto yana da alaƙa da matsayin annabi, ko ya fi dacewa ya zama yana da alaƙa da jinnu? Wannan na bar shi kai mai saurare, kai za ka yi hukunci. Da haka idan a shekarun shehi da ikare yana kariya ga Tijjaniya, yanzu al'amura kuma sun gagaran da sai an nemo gudunmawar aljanu na 'yan Tijjaniya su zo su ba da kariya, to fa an riga an samu matsala gaskiya. Sannan idan matsalan ƙasar nan da ta yi fama da matsalar tsaro a tsawon shekarun nan, shehi yana da hanyar da zai gayyaci aljanu irin waɗannan su zo su ba da gudunmawa a magance matsalar nan, amma aka yi shiru sai da al'amura suka lalace, to tsakani da Allah fa akwai matsala. Da haka gaskiyar magana waɗannan su ne maganganun da nake ganin zan faɗa. Kuma kamar yadda na ce na so in faɗa a farko na manta, kada mutane su manta wanda suke bibiyar wannan makaranta ɗin, muna buƙatar kuɗaɗe gudunmawa don ci gaba da gudanar da aikin addini. Idan muka ce muna buƙatar kuɗi a wannan makarantar, kullum muna magana cewa wanda suka yadda da abin da muke yi na addini, ba wanda bai yadda, wanda bai yadda ba, ba ta shi muke yi ba. Da haka a kan namba ɗin 0027 ne 332918, Stanbic IBTC, sunan banki kenan, sunan account ɗin kuma As-Sahabatul Kiram. Kuma duk wanda yake mabiyi ne na wannan makaranta, a duk mutumin da yake yana son sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba muna faɗa a babin alfahari ba ko mun fi ko a'a, amma in kana Ahlus sunna ka san cewa da gaske wannan makarantar ta tsaya wajen wakiltar ka wajen kariya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe kuwa in dai har da gaske mutane za su ba addini gudunmawa, sun san cewa wannan makarantar ta cancanci a taimake ta, in dai taimakawa addini da sunna ne ke sa a ba abu gudunmawa. Saboda haka dukkan waɗanda suke ba addini gudunmawa ta hanyar wannan makaranta, muna musu addu'a, abin da ke hannunsu na arziki Allah ka tsare shi, sannan Allah ka ƙara wa dukiyarsu albarka, sannan Allah ka yi musu babban arziki na su samu maƙotaka da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ba mu gushe ba muna sanarwa mutane kada a manta da ƙasar nan cikin addu'a, a ci gaba da yin addu'a, Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Mu sai dai mu ce addu'a, amma ba maganan za mu gayyato wata bataliya ta aljanu, a'a, mu ba za mu yi wannan karatu ba. Idan mutane na buƙatar ƙarin bayani ko shawarwari ko za su aiko da wani abu na gudunmawa ta hanyar akwai bayanai da suke buƙata, to suna iya tuntuɓar namba kamar haka: 08023288069. Sannan akwai 080 wato 30975292. Sannan akwai 080 65718670. Sannan akwai 0803783 a 08037839450. Haka ‘yan uwa a yi haƙuri na tsawaita, ban so in tsawaita karatun ba. Kun san magana ce da ta yawo daga jiya zuwa shekaran jiya, na ga ya kamata in yi karatu a gurguje. A abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.